Madalla, masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci za mu kasance ne tare da ƙungiyar nan ta Kaduna Reformers, wanda ƙungiya ne wanda take ɗauke da membobi mabambanta, kama da ƙwararru a ɓangaren malanta, wato na koyarwa harkan jami'o'i da kuma kwalejoji na tarayya. Akwai kuma ainihin membobi na wannan ƙungiya wayanda suka hada daga ɓangaren tsaro, wayanda suka yi murabus, da kuma sauran ɓangarori wanda na ƙwarewa na rayuwa, wanda za mu tattauna tare da su.
Dr. Abdullahi Abubakar Gwandu, ni ne shugaban wannan ƙungiya, kuma ni malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Kaduna da ake kira Kaduna Polytechnic.
Lovelyn Zainab Obialo, member.
Sunana Ismail Abba Aliyu, retired Assistant Controller General na Nigerian Immigration Service.
Sunana Professor Abdullahi Musa Ashafa, malami a Jami'ar Jihar Kaduna, memba ne na wannan ƙungiyar ta Kaduna Reformers.
Sunana Suleiman, Assistant Controller General, Nigerian Correction Service, retired.
To madalla, to yanzu kamar yadda muka shaida muku, tare da wa'annan membobi na ƙungiyar Kaduna Reformers za mu je domin mu tattauna akan yadda za mu ji ra'ayinsu akan irin shawarwarin da za su ba da domin a samu shugabanci na gari a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman a jihar Kaduna. Duba da gani yadda guguwar siyasar shekarar 2027 ke tunkarowa. Don haka za mu fara da jagoran wannan tafiya, Malam Abdullahi Gwandu.
Ƙungiyar nan tana amfani da wannan dama ta yi kira ga shugabannin coalition, wato haɗakar ƙungiyoyi, irin su Malam Nasiru El Rufa'i, irin su Sanata Nenadi Esther Usman, irin su Bashir Sa'idu, wato Honorable Isa Ashiru, zuwa su Jafar Sani. Muna kira gare su wajen zaɓen 'yan takara, musamman ɗan takarar gwamna, kada su yi gaban kansu, su dubi buƙatar al'umma, a zaɓo 'yan takarar da suka dace, 'yan takarar da al'umma suke da muradi da su, waɗanda suke da karɓuwa a wajen al'umma, 'yan takara wato masu tarihi mai kyau, 'yan takara da suka bar rekod da kuma wato mutunci ga idon al'umma, domin a yi nasara wajen wannan tafiyar.
Mu dai mata a ba mu dama mu fito zaɓe, mu zo mu ma a samu, mu ma mu shiga ƙungiya, a samu ƙungiyar mata na zaɓe, mu ma mu fito a ba mu takara, mu shiga mu zaɓi matan mu, mu ba ta gudunmuwa ta fito a zaɓe ta. Kuma ina faɗa ma 'yan mata, matan mu, mu zaɓi wanda ya cancanta, kan mu bi wai za a ba mu wannan, a ba mu wannan, mu ce mu biya, ba za mu zaɓi abin da ya cancanta ba, daga baya kuma mu zo muna shan wahala. Mu zaɓi wanda zai rufa mana asiri, mu za kuma Allah kuma garin Najeriya ɗin gaba ɗaya yayi kyau.
Kwatura wannan ita wannan Kaduna Reformer, wannan ƙungiya da muka wannan mun yi ta ne ba don kuma saboda ci gaban ƙasar nan, musamman kuma nan Kaduna da muke zaune. Saboda ita Kaduna kusa ita ce cibiya ta arewa. Saboda haka ba za mu so a ce an samu lalatacciyar gwamnati ko lalatacciyar wani abu nan ba. To mun zo tare saboda mu ga cewa lallai an yi ƙoƙari an zaɓo mutanen da suka cancanta, wanda suka cancanta, waɗanda kuma za su ba da gudunmuwa, wanda za su zaman lafiya, musamman a samu matasa a cikin wannan tafiya.
Wannan takara na 2027 siyasa ce ta neman gagarumin canje-canje, ba ma canji ba. Don haka muna kira ga ainihin wato shugabannin jam'iyyoyi da su kula da cewa matasa an ba su dama su gwada nasu kwarewa da kuma kawo canji nagari.
Shugabanni na ƙungiyoyin haɗaka da suka haɗu sai sun cire son zuciya wajen zaɓen ɗan takara wanda zai kai gaci, kuma su yi haƙuri su cire son rai a tsamo wanda aka san zai iya yi, ba wai dan yana kusa gare ka ba ko yana kusa gare ni ko kuma yana kusa ga wani. Duka daga ƙarshe komi mutum ke nema, idan aka yi wannan abun ba bisa son rai ba, zai zo ya ba da abin da ake buƙata na shugabanci na gari. To wannan shine ake kira adalci. Duk abin da kai adalci bisa gare shi, in Allah da za ka kamanta, za ka ga in Allah da ya sha bamban da abin da aka son rai ciki.
To madalla, masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka ji yadda tattaunawar ya kasance a taƙaice tare da waɗannan membobi na ƙungiyar Kaduna Reformers a nan jihar Kaduna, wanda burinsu shine domin kawo ci gaba da kuma canji mai ma'ana, musamman wajen bunƙasa tattalin arziki da kuma kawo zaman lafiya tsakanin al'umma da kuma samar da ayyukan yi da kuma ma musamman wajen samar da jagoranci nagari a dukkanin matakai. Don haka a madadinsu da kuma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen shirin nan ya zo gare ku, a daidai wannan lokaci nake cewa mu yi lafiya.